أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على أجل المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام المنتخبين. A masu kallonmu da sauraronmu, a yau muna ɗauke muku da ainihin mafarkin fassarar mafarkin jariri, jariri ko jaririya, insha Allah. Amma dai kafin mu ci gaba da fassara, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna like, sannan ku share domin 'yan uwa su amfana. Shi dai jariri namiji a mafarki, ganinsa na nuni da ainihin baƙin ciki da gurɓata da wahala a makewayin jahilai, makewayin jahilai da ma'abota wasa. Amma ita jaririya kuma mace, to duk wanda ya tsince ta a mafarki ko ya ɗauke ta ko aka haifa masa, to wannan mai mafarki idan an masa waso ko sihiri ko yana yawan wahala a cikin rayuwarsa, ko wahala cikin wata husuma, ko ana bin sa bashi, ko kuma talaka ne, to insha Allahu Allah zai yaye masa duk wata damuwa, baƙin cikinsa kuma zai gushe da bishara. Kuma idan mara lafiya namiji ko mace ya haifi jaririya a mafarki, to za a yaye masa wannan rashin lafiya. Sai dai idan an ainihin mara lafiyan ta haifi jaririyar ne da baki, sai mara lafiya mai mafarki ya ga ya haifi jaririya amma ta baki, to wannan kuma yana nuni ne da mutuwa. Allah ya sa mu dace. A nan muka zo ƙarke daga fassarar mafarkin jaririya. Amma kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like, sannan ku share bidiyon domin 'yan uwa su amfana. A kuma muna maraba da tambayoyinku a sashen comment ɗinmu. Insha Allahu za mu amsa muku wannan tambayoyi a rubuce ko mai muku bidiyon su. Assalamu alaikum.